Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 14. Tabɗijam. In ji Salis ya faɗa cikin mamaki. Ai wallahi ba zan aje mace in sa mata idanu ba. Uncle ya ce, ni ba ka san dalili ba. Wato mutumina a duk lokacin da na yi yunƙurin kusantar yarinyar sai na ga tamkar ita ma da zarar na kusance ta mutuwa za ta yi. Sai kuma in rinƙa ji a jikina cewa don ban kusance ta ba ne ta kawo yau. Alhaji Salisu ya ce, kenan kai ma kana yi ma kanka mummunan zaton da mutane suke maka? Ya matso ya dafa shi. Alhaji Sadiq, daina zargin kanka. Sa a zuciyarka Allah ne ya amshi addu'armu. Ka taki matarka sannan ka dage mu samu 'ya'ya. Uncle ya yi 'yar dariya tare da cewa ni ne ma zan dagen ko? Nan dai suka yi sallama. Ko da ya dawo ciki tuni Aisha ta gyara gurin tamkar ba a ci abinci a gurin ba. Tana zaune tana kallo. Ya ce, "Baby, me kike son in baki tukuicin wannan girkin?" Ta gyara zama cike da zumuɗi ta ce, "Cika min alƙawarina kawai za ka yi." Ya ce, "Wanne kenan?" Ta ɗan karkatar da kai tana duban shi ta ce, "Wannan da ka ce za ka kai ni gida na ga su Umma. Har ma ka ce in na kwantar da hankalina." Ya yi murmushi, "An gama baby, insha Allah next week can za mu yi weekend." Ta shiga murna. Shi ko kallonta yake yi, komai baby ta yi burge shi take yi. Kuma koyaushe yakan yi sha'awar yin wasanni irin na ma'aurata da ita. Sai dai hakan in ya tuna yaya za ta ɗauke shi don tana girmama shi. Sannan yakan yi tunanin in har ya kai ga saduwa da ita to za ta iya mutuwa. Nashi zaton rashin saduwar da bai yi da ita ba ne ba ya sa har yanzu ba ta mutu ba. Yana ta tunani, bai ma san ta gama komai ta zo ta zauna kusa da shi ba. Tana ta kallon shi zuciyarta tana son gano mai yake tunani. Fuskar shi take kallo, yana da kyau uncle, ta raya ma ranta. Ga shi mai tsafta da son ƙamshi. Uncle ɗan gayu ne, tsawon shi yana burge ta. Ringing ɗin wayar shi ce ta dawo da shi daga tunanin shi da yake yi. Ita ma haka. Firgigit suka dubi jikin cinya. Aisha ta saka kanta duk kunya ta rufe ta. Uncle ya kama ta tana kallon shi. Washegari Jummai ta zo tana son yi wa Aisha kashedin gulmar da ta soma kawowa gurin mai gidan, sai kuma ta same shi a ɗakin. Don haka sai ta juya zancen da cewa dama na zo ne in ba ki haƙuri kan abin da su Suwaiba suka yi miki. Insha Allahu ba za su ƙara ba. Aisha ta ce ya wuce ma. Alhaji Sadiq ya ce haba Jummai, ki daina damun kanki. Ai ni ma dai na yi musu barazana ne amma ba wai zan kore su ba ne. Cikin sanyin jiki ta ce na gode, ta fita. Tana fita ta banko ma ɗakin harara. Sannan ta ce da sannu za ku ga aya in dai ni ce Jummai. Ranar Juma'a Aisha suka nufi jihar Jigawa cikin motar Uncle Anaconda. Jabir direban shi na ofis shi ne yake jan su. Ya fi son tuƙin Jabir don ya san titi. Suna zaune a bayan motar harkokin shi kurum yake yi a cikin laptop tare da abokan kasuwancinsa. Aisha kam tagumi ta zabga, murna ce fal a ranta. Allah ya sa uncle ɗinta ya baro ta can har hutunta ya ƙare. Kai yau za ta ga su ummanta. Can ta soma hamma. Kafin su kai Kano tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Uncle ya kalle ta, ta jingina kanta da gilashin mota. Ya yi ɗan murmushi sannan ya ajiye laptop ɗin shi gefe sannan ya kama ta ya kwanto ta a jikin shi. Yana ƙoƙarin gyara ta, ai tuni ta gyara kanta. Juyo da fuskar ta ta yi saitin marar shi, ƙirjinta yana kwance saman cinyoyin shi. Har ma yana jin tudun ɗan ƙirgar danginta a kan cinyarsa. Hannunta ɗaya yana kan kujera ɗayan ko yana ɗayar cinyar tashi. Sannan ta ɗan takure kamar tana jin sanyi. Nan take ya ɗauko babbar rigar shi ya rufa mata. Sannan ya ce, Jabir, rage ƙarfin AC ɗin nan. Jabir ya ce, to ranka ya daɗe. Haka suka yi ta kwararar hanya har suka isa Kano. Uncle yana son fita ya ƙara ma su friends tsaraba amma ba ya son ya tashi baby. Don haka sai ya ce Jabir su bi ta cikin gari, kai tsaye ya wuce Jifatu. Suna isa ya ɗibo kuɗi ba tare da ya ƙirga ba ya ba Jabir ya ce ya shiga cikin Jifatu ya lissafa mishi abubuwan da yake so. Bayan ya dawo da kaya niƙi-niƙi yaran shagon da wasu suka loda a bayan motar, sannan Jabir ya shiga. Ya juyo ya miƙa ma Uncle sauran kuɗin tare da cewa ga shi mai gida, kuɗin sun rage. Ka sa a aljihunka Jabir, mu je Allah dai ya sauke mu lafiya. Jabir ya ce amin. Sannan ya ce na gode mai gida, Allah ya ƙara buɗi. Ya ce amin. Suna tafiya ta sake yin juyi ta gyara kwanciyarta.
Sai dai numfashinta da ke sauka ta saitin cibiyar shi yana sa shi jin wani yanayi. Ya jingina kanshi da kujera ta baya, ya lumshe idanuwan shi. Kasa daurewa ya lalubo tafin hannunta ya saƙala cikin nashi. A hankali yake murzawa. Nan ta yi miƙa tare da juyawa rigingine. Sai ta ji duk ta takura. Don haka ta buɗe idanuwanta a hankali gami da lalubawa ta ji ko kan gado take, sai ta ji ta damƙo cinya. Da sauri ta tashi zaune ta kalli jikinta. Tana rufe ne da rigar Uncle. Nan take ta tuna cewa a cikin mota suke. Shi ko ya ce, "Sleeping baby, kin tashi?" Kunya ce ta rufe ta har ma ta kasa kallon shi. Ta kifa kanta a cinyarta. Ya ce, "Baby kenan, gaskiya kin shari bacci, ko dai jiya saboda murnar zuwa gida ba ki rintsa ba ne?" A zuciyarta ta ce kamar Uncle ya sani, amma kunya ta hana ta ɗagowa. A haka suka ci gaba da tafiya hannunta cikin nashi. In ta ɗan ɗago da kai sai dai ta kalli yadda suke wuce ƙauyuka da dajuka. Da ya ɗan murza yatsun sai ta kuma sunkuyar da kai cikin cinyarta. Tana son yadda yake mata da yatsun, in yana yi takan ji wani irin abu, shi ya sa ko ya riƙe hannunta ba ta ƙwacewa. Jummai ko ba ƙaramin murna ta yi ba da wannan tafiyar tasu. A cewarta Allah ne ya dube ta da idanun rahama, ya sa su wannan tafiya. Domin ko da yaushe cikin lissafin yaya za su tafi Nijar ɗin suke tunda kwana za su yi ƙila ma ba ɗaya ba. Kuma ta san Uncle ba zai taɓa barinta ta kwana bikin ƙawa ba. Balle ta mishi ƙaryar cewa ƙawarta ce za ta aurar da 'ya. Danginsu ɗaya balle ta ce bikin danginta za ta je. Ya kuma san dangin ubanta duk 'yan Katsina ne. Cikin wannan halin ne ya ce mata zai yi tafiya zai kai Aisha gida. Don murna har da turamen zannuwa ta ba Aishan wai ga shi ta kai wa mahaifiyarta. Da za su tafi kuwa rakiya har mota. Dama sun gama shirya tasu tafiyar ita da aminiyarta. Don haka suna tafiya ita ma ta suri jakarta ta kira direbansu ta ce ya kai ta gidan aminiyarta, wato Hajiya Kari. Daga can kuma su ma suka nufi Nijar. Aisha da gudu ta shiga cikin gida tana kiran "Ummata, Ummata." Tsalle ta yi tare da ɗana Ummar tata wacce ke ta kujiba-kujibar haɗa musu abin sauka kafin su iso. Gefenta Hauwa 'yar maƙotansu da ke taimakonta da aiki ce. Umma ta ce, "Yau ku ji mu da ɗiya. Aisha an girma ba a san an girma ba." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kai Umma, wanne girma na yi?" Umma ta tsaya tana kallon 'yar tata duk da bata ƙara girma ba ta ɗan ciko idanu sannan fatarta ta murje gwanin sha'awa. Sannan ta ƙara haske. Ta ce, "To ina kika bar mai gidan naki?" Ta ce, "Uncle yana waje, Abba fa?" Umma ta ce, "Tun da ya fita sallah bai shigo ba, mu je ki amshi makullin sashin baƙi, ki je ki buɗe mishi kafin Abban naki ya zo." Ta ce, "To." Da gudu ta sheƙo ta zo tana buɗe ƙofa. Shi kam Uncle kallonta ma yake yi yana dariya.
Bai taɓa ganin tana murna irin haka ba. Ta buɗe sannan ta iso gurin shi, "Zo ka shiga Uncle." Ta shiga ya bi ta, ta ce, "Uncle, bari na kawo abinci." Ya ce, "Haba baby, daga zuwa. Bari dai mu sauke nauyin da ke kanmu, wato mu yi sallah." Ya zauna tare da ɗaukar waya, "Bari na ce Jabir ya shigo shi ma tunda da toilet nan sai mu yi sallah." Ta ce, "To." Ya ce, "Yau kan baby sai murna ko an ga Umma." Ta fita tana dariya. Bayan su Abbanta sun dawo nan ya shiga gurin aminin shi, sirikin shi kuma mai gidan shi ta fannin aiki. Nan suka shiga hirar yaushe gamo. Aisha ce ta kawo musu abinci ita kuma ta koma gida. Yau kan murna ba sauƙi, ga ta cikin family ɗinta tana cin abinci kwano ɗaya da ummanta. Gefenta ga su Ja'afar da Munir ƙannenta. Dole ne ta yi murna domin ba ta yi zaton za ta sake zuwa wannan gidan ba. Ga zatonta ta yi bankwana da gidan har abada. Yini suka yi zaune da ummanta, duk inda Umma ta yi Aisha tana biye da ita. Tana ba su labarin makarantarsu, ƙawayenta su Samira da kuma tsaruwar makarantar. Wata drama kuma sai da dare. Ta haye gadon ummanta ta kwanta. Umma ta dube ta, "Tashi mana Aisha ki je gurin mijinki." Ta tashi zaune, "In je in masa me?" Umma ta ce, "Kin ji shirme, ban gane ki je ki masa ba." Ta koma ta kwanta, "Na fa riga na kai musu abinci." Umma ta ce, "To ba za ki je ki yi mishi sai da safe ba?" Ta ƙara jan rufa tare da cewa zai kira waya. Shi ko suna can suna shan hirarsu da Abba. 10 daidai sun gama kallon labaran ƙasa, Abba ya miƙe tare da ba shi hannu. Gami da cewa, "Friend, mu kwana lafiya. Bari na turo maka Aisha." Wani iri Uncle ya ji kai. Gaskiya ko ni ina jin wani iri bare su. Haba.
Ya ce, a'a friend, ka bar ta ta kwana gurin Ummanta. Abba dai bai ce ƙala ba, ya wuce yana shiga ɗakin Umman ya same ta kwance. Umma kuma tana ƙoƙarin shiga wanka. Ya ce, Umman yaya za ki riƙe ƙawallin taki ki hana ta zuwa gurin mijinta? Ta ce, ka ganta nan ba yanda ban yi ba ta tafi ta ƙi. Wai za su yi waya, ga shi nan har ta yi bacci. Ya ce, Aisha, Aisha ta ce, cikin yanayi na bacci. Ya ce, ke tashi maza mijinki yana kira. Ta zuro ƙafafuwanta ƙasa sannan ta ce, wash Allah na, duk gajiyar hanya ta ishe ni. Ta fita ta nufi ɗakin baƙi, shi Jabiru yana can gurin Yaya Abdulrahman. Ta ƙwanƙwasa ƙofa, tuni shi uncle lokacin ma ya kulle ƙofa yana saka kayan bacci. Duk jin shi yake yi a takure, shi ya sa ya so ya sauka a hotel. Amma Abba ya ƙi, shi nauyinsu yake ji. Ya zo ya buɗe ƙofar ya ce, a'a baby, ba ki yi bacci ba? Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, to ba kai ne ka sa Abba ya taso ni ba? Ya ce, mu je in raka ki ki koma. Kai, ana drama. Kai, har bakin ƙofar ya raka ta. Ko da a ce yana kwana da ita to ai ya haƙura a gidansu komai fitinar shi ya shafi kumatunta. Sai da safe baby na. Ta ce, to mu kwana lafiya. Ɗakin ummanta ta shige ta haye gado, sai da Umma ta fito bayi ta ganta kwance. Ta ce, a'a, dawowa kika kuma yi? Aisha ta ce, don Allah Umma ki bar ni, Allah kuwa shi ne ya ce ba kira na yake yi ba in zo in kwanta. Umma ta ce, to ai shi kenan. Su Hajiya Jummai 'yan Nijar tun da take ba ta taɓa shan wahala irin ta yau ba. Musamman da yake motar haya suka bi, amma ita wannan ba ya gabanta. Tata damuwar ba ta wuce su isa yau Lardi ba inda za su samu bokan da aka yo musu kwatance. Tata damuwar kenan. Sai guraren 10 saura suka shiga ƙauyen, yadda aka kwatanta musu haka suka bi. Sun iso gidan bokan wanda yake gida ne na kara. An sauke su da hura. Bokan Bororo ne, irin masu kitson nan, haka ma matar shi, sam ba ya jin Hausa. Don haka dole su kwana a nan kamar yadda ya kwatanta musu. In gari ya waye za a samu wanda zai musu tafinta. Sai dai daga Jummai har Karimar sun kwana ne cikin ƙyanƙyamin gidan da komai ma, don ma sun riƙe ruwa. Can hantsi ya ɗaga mai yin tafinta ya zo don suka sanar da shi buƙatarsu. Jummai ta ce ta zo ne saboda tana son a kashe kishiyarta, sannan ta rinƙa juya mijinta yadda ta ga dama. Sannan tana son inda hali ta haihu. Bayan mai tafinta ya sanar da shi komai sai ya tambayi sunan kishiyar da mijin. Nan ta sanar da shi. Bayan ya zuba tsafin ya kuma zubawa. Ya ce kafin wannan ta kashe wasu rayukan ko? Mai tafinta ya tambaye ta, ba ta ji shakka ba ta ce ƙwarai. Ya girgiza kai sannan ya ce to aikinta yana da matuƙar wahala. Don ita wannan ta sha bamban da sauran, tana da kariya sosai. Sannan ya ga wasu abubuwa da take yawan kira tana samun tsaro daga abin bautarta. Sannan ko da yarinyar za ta mutu to fa ba kwana kusa ba don tana da tsawon rai. Ko da aka mata bayanin ta hau zufa ta ce ka gaya masa in ma batun kuɗi ne kada ya damu, in har za a kashe min ita ko nawa ne zan ba da. Ka ce da shi tun daga Katsina fa muke don mun ji labarin aikin shi yana ci tamkar yankan wuƙa. Kada ya nuna kasawar shi mana, in ji Karima. Jin haka sai ya ce shi kenan, nan ya shiga haɗa musu kalolin nashi surƙullen. Sai da suka sake kwana sannan suka kamo hanya. Shi ko Uncle duk jin shi a takure, shi ya sa gari yana wayewa ya ce to fa shi zai yi haramar komawa. In an yi kwanaki zai dawo kafin hutunsu ya ƙare. Da ƙyar Abba ya yarda, don cewa ya yi su juya tare ai an gaisa. Lokacin da ta je ɗakin don su yi sallama tuni ya gama shiri yana shafa turare. Cike da murna ta shiga tana cewa Uncle wai za ka tafi? Ya ce eh baby, shi ne kike murna don zan tafi ko? Ta ɗan canza fuska zuwa yanayi na tausayi ta ce ayya Uncle, ba wai don za ka tafi ba ne. Na ga ba mu yi za ka bar ni nan ba. Ya ce na ga ya dace ki ɗan yi kwana biyu ne, zan yi kewarki da zoɓonki da ruwan da kike ba ni kullum. Ta yi ‘yar dariya, ni ma ai zan damu da rashin ganinka. Cikin mamaki ya ce don Allah da gaske ne za ki damu da rashin ganina? Ta rufe fuska, ya kama hannunta yana murzawa. Zan rinƙa kiran ki ko da yaushe kin ji? Ta ce to Uncle. Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro kuɗi dami ya miƙa mata ga shi saboda kashewa. Ta zaro idanu, haba Uncle sun yi yawa gaskiya ba zan amsa ba. Ya ce riƙe, in za ki dawo sai ki sayi me kika ce sunan curry ɗin nan? Ta ce Amref, an fi samun shi a Kano ne.
Ya ce, to in za mu koma in na zo sai mu tsaya mu siya. To masu saurare, bari mu dakata a nan.